Bismillahir Rahmanir Rahim. A barkanmu da sake saduwa a sabon shirinmu na musan sirrin Alkur'ani. A yau za mu duba wasu kalmomi guda biyu a cikin sura guda. Wayannan kalmomi su ne kalman hazza da kuma kalman azza. Hazza, azza. قال تعالى: وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. ألم ترى أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم ماذا؟ أزا. هزا tunkudawa ne, girgizawa. Azza tunkudawa ne, girgizawa. Yufidani ad-daf'a. Idan an ce hazza ya tunkuda, azza ya tunkuda, amma kuma suna da bambanci. Me yasa? Hadhihi ha, wannan ha ne harfun da'if, ha min hurufi da'ifa, ha'un harafi ne mai rauni. To da ke harafi ne mai rauni, sai Allah ya ce wa Nana Maryamu, saboda wacce ta aihu ba ta da ƙarfi, kala wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla, ki dan tunkuda, amma tunkudawa a hankali da sauƙi, saboda sai aka kawo harfin da'if. Wa amma hamza harfun qawi, harfu shiddatin, harafi ne qawi, harfu shidda. Shi kuma shedan in ya tashi zai tunkuɗa masu barna su yi barna, su yi sara, su yi suka, su yi zalunci, ya tura su wuta, da ƙarfi yake tura su. Munasabar sai ta dace da a kawo harfu shidda. Qala alam tara anna arsalna shayatin ala alkafirina qala ta'uzzuhum azza tadfa'uhum biquwwatin wa shiddatin. Dukkan su guda ɗaya ne, amma kowa an yi amfani da munasaba. Harfun da'i, harfun qawi wa shidda. Wa kullu hadha min asrari alqur'ani alkarim, wallahu ta'ala a'lam.